Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology kamar kullum, San Hamad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau zan yi darasi akan wannan waya kuna kallon ta, wato Tecno KD7 kamar kuke kallo. Wato abin da ya faru akan wannan wayar shine, asalin da wayar mai ita ne ka mana gyara cewa kawai wata rana ne ya samu matsala, ya ce ya kawo masu gyara, ya ce su samar charging port a jikin wayar. To daga zuwa an sa charging port gabaki ɗaya, ta kuma wayar sai ta daina sound gabaki ɗaya, sai ta daina ƙara. Ma'ana an ji an sa gindin caji a jikin wayar, to amma kuma tun da aka sa charging port ɗin nan, ita wayar ta daina yin ƙara gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke kallo, misali yanzu wannan za ku ga yanzu mun shiga play music ɗinta kamar haka. Misali kun ga yanzu gashi yanzu waƙa ce yanzu gashi tana playing, to amma kuma za ku ga babu ƙara gabaki ɗaya. Gashi ma yanzu mun ƙara volume ɗinta, amma kun ji ƙarar ba ta yi. Ko da a ce ringi za mu je mu shiga, to ita wannan waya ba za ta yi ƙara ba. To wannan matsala ce wacce za mu je mu duba ta a ciki. Wato na riga ko da yake in ce already za mu je, matsala ce wacce za mu je cikinta mu je mu duba ta mu ga shin me ya haddasa wannan matsalar. Misali me abubuwan daga cikin abubuwan da suke sawa ake samun matsalar rashin ƙara a jikin waya, to abubuwan suna da yawa. To amma yanzu za mu je mu duba mu ga ko me yake faruwa. Kun ga yanzu gashi duk da mun ƙuƙƙure shi da mun ga ƙaro, amma za ku ga ƙarar ba ta yi. To saboda haka za mu je mu buɗe wayar tare da ku don mu ga abin da ke faruwa a cikin ta insha Allah. Misali yanzu kamar wannan ita ce wayar tamu kamar haka, za ka zo ka cire wannan ɗinta, ka cire gyallen ta kamar haka. Misali kun ga amfanin barin ta ce kenan, duk da dai addini dai ba a son barin sa, to amma sai dai haƙuri, kasuwancin namu ne mu ya zo da haka, dole sai mun tara shi sannan muke ganin daidai a aikin namu. Misali yanzu wannan ita ce wayar tamu kamar haka, za ku ga yanzu gashi mun buɗe ta. Kun ganta? Wannan ita ce wayar tamu, yanzu gashi mun buɗe ta. To sai ka zo ka kwance nan ƙasa, ka kwance nan ƙasa, ka kwance nan sama, saboda ga daga ina matsalar take. Yanzu za mu fara buɗe nan ƙasa don mu zo mu ga matsalar ko daga ina take. Misali yauwa, yanzu gashi mun gama kwance ƙasan kuna kallo. To sai ka zo sai ka duba ka gani, misali ka ga shin matsalar daga nan gurin take ne, hanyar loudspeaker ce ko yaya. Yanzu gashi dai mun buɗe jikin ita wayar, za mu cire ita wannan ɗinta kamar haka, file ɗinta kamar haka. To sai mu duba daga nan ƙasa, za ku ga nan gurin ita ce hanyar speaker ɗin. Sai ka duba ƙalau gurin yake. Yanzu gashi mun duba yanzu gurin ita a jikin wayar ba shi da matsala. To sai mu zo mu duba jikin panel ɗin mu gani me yake faruwa a jikinsa. Yanzu misali gashi wannan panel ɗin ne, kun ga gashi ga hanyar loudspeaker, yanzu kun ga gashi ƙalau take, babu wata matsala a tattare da ita. Kun ga gashi nan ma mun zo mun duba wajen ɓangaren connector ɗinta nan gurin, nan ma ba matsala. Sai ka zo sai ka cire, sai ka zo ka kwance na sama. Misali na saman shi ma sai ka kwance kamar haka. Kun ga yanzu gashi ma saman shi ma mun kwance shi kamar haka. Sai mu zo mu duba mu ga matsalar daga ina take. A nan gurin sai ka zo sai ka cire batirin ta, ka cire kuma da kuma kamar haka kuna kallo ko. Gashi mun cire batirin, sai ka zo ka duba wuyan wannan connector taka. Kun ga yanzu gashi yanzu mun zo mun duba wuyan, mun ga matsalar ba daga wuyan take ba. Yanzu gashi mun zo mun duba wuyan, mun ga matsalar ba daga wannan matsalar take ba, daga gurin nan gurin matsalar take ba. To sai ka zo sai ka kuma ɓare nan gurin. Sai ka zo ka duba jikin injin ka gani daga ina matsalar take. Yawwa, to kun ga daga inda matsalar take. Wannan shine matsalar ita wannan wayar kenan. Kun ga wannan shine matsalar ta. Kun gani ko? Kun ga za ku ga gashi a connector, kun ga hanyoyi guda huɗu sun fita. To matsalar kun ga daga nan gurin take. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi mun gane matsalar mu. To wani hanyoyi za mu bi domin mu gyara wannan matsalar? Kun ga da yawan masu gyara za a ce idan wannan matsala ta faru da kai, baka da wannan workstation, baka san inda ka gyara ta ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya maka inda zaka gyara wannan matsalar. Abin da aka a nan gurin, sai ka zo ka sami wannan, ka ƙirga ka ga hanyoyin guda nawa ne. Wannan daidai inda aka wannan abin lamba 15 ne. Saboda haka za mu je mu nemi shi lamba 15 na wannan clip ɗin, sai mu zo mu ɓare connector kamar haka. Yanzu connector a jikinta za mu yi aiki gabaki ɗaya, ba a jikin wayar za mu yi ba. In da hali in ka da connector ka canza mutum, idan ko baka da connector ɗin, to zan koya maka inda ka canza wannan abin idan kana da screen irinsa. Saboda haka ku bi ni zuwa cikin bidiyon yanzu insha Allah. Ina masu sayar da data? Na san dai kana sayar da data, to wannan abu tabbas yana ɓata maka rai, wato 'yan bashi. Za ka saka mutum data 1 gig, 2 gig, 5 gig har zuwa 10 gig. To amma wannan mutumin zai ci ma bashi ba tare da ya biya kuɗin ka ba. Yauwa, to ƙarshen munafukai ya zo. In dai kana aiki fama da irin mutane irin waɗannan, to ina ga baka aiki da application mu na Arewa Top Up, shi yasa kan take faruwa. Kun ga wannan tsari na Dafto? To zai taimaka muku wajen tracking ɗin mutane kuke bi bashi. Sannan muna tsari na profit na ko nawa kashe a cikin application ɗinmu, to zaka iya gane ribar nawa ka samu a jiki.
Ba iya data kaɗai application ɗin mai tsaya ba, za ka iya biyan kuɗin wuta a ciki, za ka iya biyan kuɗin WAEC da sauransu, sannan za ka iya zama mai sayar da kati, wato ɓangaren BTU, za a iya baka shi akan farashi mai sauƙi. Data mutane ake an kowane irin layi, Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana aiki akan kowane abu da kake son amfani da ita, kamar abin da ya shafi harkar chatting, downloading, online stream da sauran duk abubuwan da ake amfani da data. Zan koya muku yadda ku sauke application ɗin yanzu, har ku register ku fara sai data a cikinsa. Da farko aka fara shiga Play Store ɗinka kamar haka, sai ka zo ka rubuta Arewa Top Up, za ka gansu da yawa. To namu za ka gan shi a rubuta Arewa Top Up, za ka gan shi da AT a jikinsa, shine wannan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, za ka ga wani gun an ce da kai sign up, sai ka shiga kamar haka. A nan za ka ga gurin register, sai ka rubuta sunanka da sunan mahaifinka da kuma username ɗinka, sai ka sa lambar waya da email address da password ɗinka. A nan zai buƙaci ka sa password ɗinka da kuma pin wanda za ka yi aiki da shi wajen tura data. To a nan sai ka taɓa gun da aka ce da kai create account ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka gama register, zai baka page kamar haka. A nan sai ka sa lambar wayarka da kuma password ɗinka da ka register da su, sai ka taɓa wanda aka ce da kai sign in nan, sai ka taɓa kamar haka. Kun ga yara suna taya ku murna kun zama namu. To muna godiya sauke application na Arewa Top Up, sai kun shiga ciki za ku ga tsare-tsaren, muna godiya sosai. Kun ga misali yanzu wannan za ku ga screen ne, wannan screen ne na waya da muka cire shi. Za ku ga na wannan wayar ne X657, X57, X657 ba, X657 Smart 5 kenan. Kun ga za ku clip ɗin gashi nan mai lamba 15 ne, saboda haka za mu cire clip ɗin daga jikin wannan abun zuwa jikin waccan wayar, sai mu cire shi daga nan mu ɗora shi a jikin waccan wayar insha Allah. To me kake buƙata yanzu zaka wannan aiki? Farko abin da kake buƙata shine zaka mallaki soldering iron, ko da ke gashi wannan ma sabo ne, za mu buɗe shi, kuna kallon sa ko? Zaka mallaki soldering iron. Bayan ka mallake shi, sai ka mallaki fika. Fika ita ce abin da aka mallaka ta gaba, kuna kallon ta. Sannan sai ka mallaki soldering paste, wato anyi base kenan. Wannan shine anyi best, wato soldering paste kenan, shi zaka mallaka in zaka wannan aiki. Kun gan shi ko? Yau da ɗumi na fito, kun ga komai na sabo na ɓare. To wannan shine abubuwan da aka mallaka in zaka wannan aiki, saboda haka za mu zo mu fara aiki yanzu insha Allah. Yawwa, kamar yadda kuke kallo yanzu, wannan shine soldering iron ɗinmu. Abin da yasa shi kayan zafi ne, shi yasa kuga na aje shi a ƙasa, saboda kan na je ya yi min ta'adi. Za ku ji yanzu aikin namu ƙara ta shiga saboda na tashi inji ne, shi yasa. To abin da aka nan, wannan shine anyi base ɗinka, soldering paste ɗinka. Sai ka ɗauko shi wannan sikirin ɗin kenan da zaka cire wannan abin a jiki, kun gan shi ko? Wannan sikirin da aka cire wannan abin a jiki, sai ka ɗauko shi wanda kuke kallo. Kun gan shi, gashi mun yage wannan, mun yage shi, kuna kallo ko? To abin da aka nan, sai ka zo ka ɗan lanƙwasa nan gun kamar haka. Kaga misali in ka lanƙwasa shi haka. Misali bari haka. Kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa za ku ga sana'ar gyaran waya baya zuwa yanzu, saboda wallahi muna da ƙarancin kayan aiki sosai. Kayan aiki sun yi tsada sosai. To shi yasa za ku ga sana'ar gyaran waya yanzu baya zuwa, saboda yanzu gashi yanzu program nake so zan yi, to amma kuma ina so ne zoom na fito muku da abin da ke faruwa a gurin, to amma ba hali idan mun ja kyamarar ta ba ta yin abin da ya kamata. To gaskiya shi sa aikin ya dakata yanzu kwana biyu baya zuwa, saboda aikin da sai mun siyi microscope. Microscope ɗin kuma akalla a sarrafa inda wanda zai mana aiki ne gaskiya yanzu aka 750,000. To yana daga cikin abin da sa kuka ga sana'ar gyaran waya baya zuwa, sai dai sana'ar flashing. Yanzu gashi ina so zan muku aikin, to amma zoom ɗin ya ƙi yiwuwa. To wannan abin ne sa baya zuwa yanzu sosai, amma za mu samu lokaci insha Allah. In da mun samu ƙarin aika da mu dinga kawo kafin Allah ya hore mana masu babban kayan aikin. Kaga za ka same shi, sai ka zo ka ɗauki an yi biyar, ka ɗan samu mai, sai ka lakata masa haka a jiki. A gani ko? Bayan ka lakata, sai ka zo jikin ƙarfen naka, sai ka ɗora shi haka a kai. Kun ga gashin kun kula, za ku ga da muka sa gashi, za ku ga har mun cire shi. Kun gani ko? Za ku ga mun cire wannan clip ɗin, sai ka adana shi haka. Wannan ita ce connector, kana kallo ko? Gashi wannan shine abin da mu canza zaka a jiki, kuna kallo. Kun ga wannan shine abin da mu canza a ciki, kuna kallo, kuna kallo ko? Wannan shine abin da mu canza, kun gan shi? Kun gan shi ko? Wannan shine abin da mu canza, kuna kallon sa wannan. To shi ma sai ka ɗauki mai kamar da kai a wancan, sai ka lakata haka a jiki. Shi ma sai ka lakata. Idan ka kula, za ka ga shi ma ga Shi ma aka cire, kana kallo aka cire shi ko? Suka kawar da wannan, sai ka ɗauko wancan ɗayan da ka saka, sai ka saka shi haka a jiki misali. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi mun gama cire shi wannan clip ɗin kenan. To yanzu babban matsalar da muke fama da ita, kamar nake gaya muku, shine matsalar rashin microscope. Ina so ne muku aikin inda za ku gane, to amma ƙananan aika irin wannan, saboda ba da microscope aikin namu yana tsayawa. Saboda haka zan ɗauki wani tsohon aiki ne tun a baya. Ni da burina a ce da ku gane da me nake yi a gurin. Saboda yanzu na so ne zooming don na kawo muku abin da ke wakana, to amma kuma ita kyamarar ta ƙi barin mu ɗauki abin da ya kamata saboda ba mu da microscope. Saboda haka zan ɗauki wani tsohon aikin, zan sake jarraba muku aikin don ku gane me muka aikata a gurin.
Wannan da ake kira Itel P33 da ita da dangin irin wannan. Kun ga yanzu misali za ku ga na kunna ta, to amma kuma za ku ga ta kawo, to amma kuma hasken fuskar ya ɗauke. Tunda za ce gashi mun kunna ta, to amma kuma za ku ga kuma fuskar. Misali kaga sai mun danne nan gurin kamar haka, sai mun danne kamar haka, za ku ga wayar ta kawo. To wannan matsalar ba kuma bace matsala ta abin da ake cewa clip. Wato clip wani abu ne da yake yawan wahal da ƙananan masu gyaran waya. Kana ƙaramin gyaran waya za a kawo maka shi a cika gyara shi, to amma kuma baka san hanyoyin da aka gyara shi ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya maka yadda aka gyara clip a jikin wayan ta lalace in ya lalace. Kamar da kuke kallo, wato wannan ita ce wayar tamu. Kun ga yanzu haka tana kunne, to amma dole sai mun danne wayan screen ɗin kamar haka sannan za ta kawo. Kun gani ko? Sai mun danne sannan za ta kawo. To alamar cewa clip ne mutu a jikin wayar. Wani lokacin aka samu matsala ruwa ne cinye gurin, wani lokacin kuma aka samu matsala ba ruwa ne cinye gurin ba, kawai dai shi gun ne ya samu damuwa ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi wannan shine clip ɗin namu. Kun ga gashi za ku ga mun wannan mun ɗaga shi, to amma za ku ga wannan akwai wasu hanyoyi ga sai suka samu damuwa a gurin. Kun gani ko? Za ku ga akwai hanyoyin da suka samu damuwa a gurin, ma'ana sun kakkatse. Kun gani, za ku ga gurin sun kakkatse, alamun cewa hanyar ta yi damage. To da yawan mutane masu gyara ba su iya gyara irin wannan clip ɗin ba, dole sai sun yi aiki da wannan work station wajen gyara shi. To insha Allah za mu yi aiki da soldering iron don mu gyara wannan abu insha Allah. Yauwa, kamar da kuke kallo wannan shine clip ɗin, kana kallon sa gashi na riƙe shi a hannuna. To in kun kula za ku ga shi clip ɗin hanyoyin suka lalace a jikinsa, kun gan shi ko? Za ku ga hanyoyin suka lalace a jiki, ma'ana sai an canza wannan clip ɗin sa ne ta waya za ta zama lafiya. To ina so ka sani in baka canza clip ɗin nan ba, ita waya ba ta zama lafiya ba. In ka kula za ka ga hanyoyin suka mutu a jikinsa suka daddatse. To abin da haka a nan gurin shine ka lalata wannan an yi base kenan, ka gan shi ko? Wannan man na gyara kenan suka samu suka lalata shi haka a gurin. In kun kula za ku ga mun lalata shi baki ɗaya ya ji jikin abin. To abin da haka a nan gurin suka sami soldering iron ɗinka, wannan shine soldering iron ɗinka. Kaga wannan shine soldering iron ɗinka. To suka samu suka ɗora screen ɗin haka a jiki, clip ɗin kenan suka ɗora shi haka a jiki. Yawwa, to in kun kula za ku ga gashi nan mun cire gurin. Dabara ce wannan ta gyara wacce da yawan masu gyara ba su san dabara ba. To muna duk abin da muke muna ne saboda mu dinga takaita mutane wahala, a ce komai za a yi shi a dinga takaita mutane, ko da a ce mutum bai da kuɗin da ya siyi wannan work station, to kaga wannan sabuwar hanya ce wacce zaka iya cire clip ba tare da ka sha wahala ba. To yanzu gashi misali mun cire clip din. To saboda haka za mu je mu ciro tsohon na jiki. Ina so ka sani duk lokacin da ka cire clip din, kaga wancan mun cire shi mun jefar da shi haka. To wannan da aka ce na biyun ka dinga ba shi wuta sama sama, kada ka je ka ba shi wuta inda za a ce wannan zai lalace ga baki ɗaya har ya faɗi, ka je ka asara sa kuma ya je narke sosai. Saboda haka in ka sani shi wannan mara kyau ne muka cire shi, za ka ga mun cire shi cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ka ga dalmar ta yi wannan waya ta fi wata tudu ko kuma ta haɗe, to za ka isa bakin soldering iron ɗinka da muka yi gyara gurin, suka zo ka wannan suka zo ka sake sabon aiki. Saboda haka yanzu gashi mun cire clip ɗin, mun cire wancan tsohon na jiki ɗin kenan, mun cire shi ta hanyar gaggawa. To ina so ka sani wannan sabon da zaka sa ka tsaya ka cire shi a hankali, saboda in ka samu gaggawa zai iya narkewa ko kuma zai iya haɗiya maka abin da baka. Saboda haka za mu je mu cire tsohon sai mu zo mu yi aiki insha Allah. Wannan shine tsohon sikirin ɗin kamar da kuke kallo, wannan shine tsohon sikirin ɗin kuna kallon sa. To wannan shine clip ɗin da za mu cire a jiki, kun gan shi ko? Wannan shine clip ɗin da za mu cire a jikinsa, wannan kenan, kun gan shi. To shi ma za mu ɗauki soldering iron, za mu ɗauki soldering paste sai mu zo mu saka masa, sai mu zo mu yi aiki insha Allah. Kamar yadda kuke kallo gashi shi ma yanzu mun saka masa soldering paste, kuna kallo za ku ga gashi mun saka soldering paste, za ku ga alamun saka masa mai. To za mu zo mu ɗora shi haka a jikin soldering iron ɗin, mu ɗora shi misali haka a hankali. Ina so ka sani duk lokacin da aka cire shi, shi cikin nan za ka ɗan turo shi gaba, za ka turo kaɗan a hankali, kana taɓa shi ka turo shi kaɗan misali.
Yawwa, to kun ga yanzu gashi yanzu mun cire shi. Kun gani ko? Za ku ga mun cire shi, shi mun turo shi gefe. Ina so ka sani, duk lokacin da za ka yi aiki irin wannan, kada ka tura shi ya faɗi ƙasa, sannan kuma kada ka ba shi wuta, wuta ta yawa tunda za a ce zai lalace ga baki ɗaya. Kun ga misali yanzu gashi mun gama cire shi. Kun gani? Za ku ga yanzu gashi mun cire shi ba tare da ƙafan sun samu matsala ba. Gashi yanzu mun cire shi, ya yi kyau, ya cire irin inda muke so, kun ga ba tare da ya ba mu matsala ba. To ina so ka sani, yanzu mun gama cire clip ɗin, za mu je yanzu mu sassa dalma a jikin wancan tsohon sikirin ɗin don mu zo mu sa na sabon clip ɗin. Yanzu misali za mu saita shi, kuna kallo ko kuna kallo, za mu sa wannan mu saita shi kamar haka. Idan kun kula za ku ga mun saita shi ya hau kai da kai. To abin da aka kawai suka ɗauke shi suka dangwala shi a jikin soldering iron ɗin kai tsaye domin ka je kai aikin naka. Za mu je yanzu mu ɗora shi, idan mun gama sa za mu zo mu nuna muku inda abin yake.
To alhamdulillah rabbil alamin, kamar da kuke kallo yanzu dai na ɗauki wani tsohon program ne na jarraba muku don ku ga yadda aikin yake. Kada mu je mu sauka daga kan aikin da muke mu koma kuma daga aikin gyaran speaker mu koma ɓangaren gyaran screen da sauransu. Ni na kawo muku wannan bidiyon ne saboda ku gane da yadda aikin yake. Na iya bakin ƙoƙarina don ɗauki aikin ya fita wallahi bai inda nake so ba, to amma dai ni buri na a ce ku gane saƙon da nake so in isar. Amma na tabbatar insha Allah kowa iya haka na baku, to kun gane me nake nufi da canza wannan clip ɗin. To haka ake sa clip da soldering iron. Saboda haka za mu koma kan aikin mu na wanda muka fara na yanzu don mu kammala aikin namu insha Allah. To amma dai ina so da muku gane ga inda ake yin aikin. Kawai burina a ce ku gane yadda salon aikin yake. Kun ga gashi ne za ku ga yanzu mun canza ta. Mun canza yanzu connector, za ku ga yanzu mun canza mata shi clip ɗin kenan. Kun ga yanzu gashi nan yanzu za ku ga mun canza shi. Za ku ga da clip ɗin na sama da na ƙasan ya zo ɗaya. To amma ina so ku sani dai wannan abun da soldering iron ake canza shi kamar da kuka na canza. Na san aikin bugan shi na yi shi a aikace ba, to amma ina so ku gane cewa haka ake yin aikin dai saboda in nuna muku yadda aikin yake, shi yasa na muku shi a haka. Wannan abin ne sa za ku ga gyaran waya kwana biyu baya zuwa. To amma saboda yanzu haka ma mun sami matsalar lamba daga wasu mutanen ya sa muka kawo shi a haka. To abin da aka yi bacin ka gama kammalawa, sai ka ɗauki shi injin wayar taka kamar yadda kuke kallo. Misali sai mai da komai yadda yake misali. Kaga misali haka yake. Sai mu zo mu sa shi clip ɗin a jiki. Sai mu ɗauki batirinta sai mu mai da shi. Mu saka batir da komai da komai sai mu mai da shi jikin wayar. Sai mu ɗauki shi clip ɗin. To yanzu dai misali za mu gama haɗa ita wayar. Idan muka zo muka haɗa za mu ci gaba da aikin insha Allah. Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kun gashi mun gama kammala wayar tamu, kun ganta ko gashi nan mun haɗa ta saboda ba ma so wani aikin mu zama ce sai mun zo mun tsaya mun kammala ɗaure ta a gaban ku da sauran abubuwa. Bidiyon har ya zo ya tsaye, ya zama cewa in muna a bidiyon wani in ya ga bidiyon ya tsayi zai ji har bidiyon ya fita daga ransa. To shi yasa muka fara ɗaure ta don mu zama cigaba da aikin namu. Yanzu gashi mun gama ɗaure wayar tamu, za mu zo mu gwada domin ku ji abin da ya faru insha Allah. Kun ga misali ɗazu za ku ga da muka je muka shiga wannan play music, za ku ga ɗazu idan mun je mun kunna music ɗin baya yin komai. To amma yanzu gashi da muka gama gyarawa, za mu je yanzu mu yi gwaji mu ji. Misali gashi yanzu. Yawwa. Kun ga za ku ga yanzu gashi da muka hakan yanzu gashi har ta gyaru yanzu wayar. Ɗazu daman da muka shiga ɓangaren setting za ku ga ɗazu mun je mun kunna music a ɓangaren setting, mun je mun shiga mun kunna music, amma za ku ji ɗazu baya yi. Mun shiga mun kunna sound ɗazu a nan ɓangaren, za ku ga shi ma baya yi. To yanzu shi ma za mu je mu gwada muku shi. Misali. Kun ji ko? Kun ji ko? To wannan shine yadda ake canza clip a jikin waya. Da yawan masu gyara suna ganin wannan abun, to amma sai su ce yana ba su tsoro, ba su iya canza shi ba. To ta wannan hanya ake bi ake canza clip in ya samu damuwa a jikin waya. Kun gani ko? To wani zaka iske screen ne shi ma gashi screen ɗin zaka ga shi ƙalau yake, to amma kuma shi clip ɗin yana aiki.
Wannan mun yi ne saboda ku gane cewa wasu hanyoyin suka katse, to wani saƙon ba isa yanda ya kamata. To shi yasa za ku ga idan kana mai gyara aka kama kana ƙaramin mai gyara, to baka iya canza wannan abu. Saboda haka ta wannan hanya ake yin dabara sai a saka shi. In kaga ba ka iya ba, za ka iya cewa da wani mutumin ya riƙe maka ƙarfen a haka. To sai ka ɗauki shi wannan kilif ɗin kenan, sai ka zo sai ka samu sai ka ɗora shi haka a jiki. Za ku iske wani lokacin kilif na wuyan sikirin shi ke samun matsala. Kun ga nan, kun ga sikirin ne, to za ku iske wani lokacin kilif na wuyan sa shi ne ke samun matsala, wannan an ba yiwuwa. To in kaga ba ka iya ba, sai ka ce da wani ya riƙe maka ƙarfen, kai ko suka zo ko suka ɗora shi a haka. Kun ga matsalar kenan da muke fuskanta yanzu. Za ku ga muna son mai aikin, to amma kuma shi wannan kyamarar tamu ba ta yin zoom yadda ya kamata. Saboda haka gaskiya aiki ne da sai mun siya microscope. Ina ga sana'a gyaran waya ci gaba da zuwa. Kun gani, za ku ga. Amma ina so ka sani da ɗora kilif ɗin ake akai haka har yayi zafi, sai ka sa fika sai ka ɗauke shi kamar yadda na yi a cikin bidiyon. Ka ɗora kilif ɗin akan ƙarfen, da ka ga yayi zafi ka ɗan sa masa soldering paste, wato an yi base kenan wannan man. Kar ka bar shi ya jima da yawa. In za ka yi aikin, ka tabbatar da cewa ƙarfen yana da zafi sosai. Sakan 5 zuwa 10 ya isa wannan yayi zafin da za ka cire shi. In ka bar shi ya jima da yawa, shi kilif ɗin yana narkewa. Saboda haka haka ake, sai a ɗora kilif ɗin akan ƙarfen, in ya ɗauki zafi sai a sa wannan fika sai a cire shi. Ina fata bidiyon ya muku amfani.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.